Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero ya musanta zargin da ake cewa magoya bayansa ne suka fara tayar da rikici a fadar Ƙofar Kudu a ranar Lahadi. Basaraken ya bayyana cewa babu wanda ke ɗauke da makami daga cikin magoya bayansa a lokacin da ya zo wucewa ta fadar bayan dawowa daga ta'aziyya. Aminu Bayero ya ce wasu matasa ne suka farmaki ayarinsa da duwatsu, lamarin da ya tilasta musu ƙoƙarin kare kansu. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya ce ba da gangan magoya bayansa suka shiga rigima a fadar Ƙofar Kudu da Muhammadu Sanusi na biyu ke zaune ba. Aminu Ado Bayero, wanda gwamnatin Kano ta tuɓe shi daga sarauta, ya ce magoya bayansa sun yi ƙoƙarin kare kansu ne a lokacin da aka tare su da faɗa a ranar Lahadi. Jaridar Leadership ta rahoto cewa rikicin ya auku ne tsakanin masoyan Aminu Ado da masoyan Sunusi na biyu a fadar Sarkin Kano da ke Ƙofar Kudu ranar Lahadin da ta gabata. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana wannan hatsari a matsayin abin takaici, inda ta ce wasu fararen hula da babu ruwansu sun samu raunuka. Masarautar Kano ta ɗora laifi kan Aminu Ado. A wata sanarwa da masarautar Kano ta fitar ɗauke da sa hannun Sadam Yakasai, ta ce Mai Martaba Muhammadu Sanusi na biyu baya nan lokacin da aka farmaki fadarsa. A rahoton jaridar Daily Post, sanarwar ta ce sun fasa ƙofar gidan suka kai wa masu gadi hari, inda wasu daga cikinsu suka jikkata, sun lalata motar 'yan sanda da ke cikin fadar. Aminu Bayero ya wuce ta hanyar gidan sarki da gangan maimakon ya bi hanyar da ta dace daga Ƙoƙi zuwa Nasarawa, sannan 'yan daba da ke tare da shi suka kai hari gidan Rumfa. Aminu Ado Bayero ya musanta tayar da rikici, sai dai a martaninsa kan abin da ya faru, Sarki Aminu Ado Bayero ya musanta zargin kai hari fadar Sunusi na biyu, yana mai cewa magoya bayansa sun yi ƙoƙarin kare kansu ne. Mai taimakawa Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero kan harkokin yaɗa labarai, Khalid Uba, ya shaida wa manema labarai cewa babu mai makami a hannun magoya bayan Aminu Ado. Khalid Uba, wanda ya yi magana da wakilin jaridar ta wayar salula, ya jaddada cewa babu wanda ke cikin tawagar Sarki Bayero da ke ɗauke da makami. Me magoya bayan Aminu suka yi a fadar Sunusi? Amma a cewarsa, 'yan daba da ke fadar Sarki Sunusi na biyu ne suka fara kai musu hari, wanda hakan ya tilasta musu suka yi ƙoƙarin kare kansu daga harin. Wannan ba shine karon farko da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ke bi ta wannan hanya ba. Mun dawo daga gidan ta'aziyya gidan Ɗantata, muka haɗu da wasu matasa ɗauke da duwatsu da makamai sun toshe hanya. Da muka ƙaraso kusa da Ƙofar Kudu, sai suka fara jifanmu da duwatsu, amma bisa sa'a muka ci galaba muka kore su. Sarki ya wuce lami lafiya ba tare da kowa ya ji rauni ba, a cewar Khalid Uba. 'Yan sanda sun fara bincike kan rikicin Ƙofar Kudu. A wani rahoton kuma mun kawo muku cewa rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta kafa wani kwamitin bincike don gano abin da ya janyo hatsaniyar da ta faru a fadar Sarkin Kano. Mai magana da yawun 'yan sandan Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatar da faruwar lamarin tsakanin magoya bayan sarakunan Kano biyu. Ya ce kwamishinan 'yan sandan Kano ya kafa kwamitin da zai binciko ainihin abin da ya faru domin ɗaukar matakin da ya dace.